بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد صلى الله وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. يومنا ranar Laraba, 15 ga watan Zulhijja, hijira na da shekara 1441, wanda ya daidai da 5 ga watan Ut, miladiya shekara ta 2020. Hadisin mu na yau, an Anas bin Malik radiyallahu anhu qala: qala Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama: man salla alayya salatan wahidatan sallallahu alaihi ashara salawat wa hatta anhu biha ashara sayi'at wa rafa'ahu biha ashara darajat. Akhrajahu an-Nasa'i wa sahahahu al-Albani. Hadisin mu na yau an karɓo shi daga babban sahabi Anas bin Malik, yarda Allah ya tabbata a gare shi da shi da sauran sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama gabaki ɗaya. Wannan babban sahabi Anas bin Malik shine ya rawaito daga manzon Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata a gare shi, ya ce: man salla alayya salatan wahidatan, duk wanda ya mini salati guda, sakamakon wannan salati guda da ya mini, sallallahu alaihi ashara salawatin, Allah subhanahu wa ta'ala zai mishi ainihin salati 10, wa hatta anhu biha ashara sayyi'atin, hakanan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai kankare mishi daga cikin laihukan shi laihuka guda 10, wa rafa'ahu biha ashara darajatin, hakanan kuma Allah subhanahu wa ta'ala zai ƙara mishi, zai ɗaga mishi ainihin daga cikin darajojin shi daraja 10. Ma'anar hadisin kenan taƙaice, Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Yayan uwa, wannan hadisi yana nuna mana ainihin irin daraja da irin fifiko da ke daga ga yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati. Duk salati guda wanda mutum ya yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, sakamakon wannan salatin Allah subhanahu wa ta'ala da kanshi zai ma mutum salati 10, ya kankare mishi daga cikin laihukan shi laihuka guda 10, hakanan kuma ya ƙara mishi ainihin daraja 10. Yayin uwa, kenan ainihin akwai daraja sosai wajen yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama salati a koda wani lokaci. Hakanan kun musan akwai musamman wasu wurare wanda aka fi son a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ainihin salati. Daga ciki shine duk yayin da muka ji an ambaci sunan shi, mu gaggauta yi mishi salati, mu ce sallallahu alaihi wasallam. Da mun ji an ambaci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, mu gaggauta yi mishi salati. Hakanan kuma na daga cikin wuraren da ake so ainihin a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati shine yayin da mutum zai shiga masallaci. Idan za ka shiga masallaci, ka ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaaba rahmatik, ka gabatar da ainihin kafar dama. Wajen hitawa ma ana so a yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Mutum ya ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma inni as'aluka min fadlika. Hakanan kuma daga cikin wuraren da ake so a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati shine bayan kiran sallah. Bayan da ainihin ladani ya gama kiran sallah, mutum ya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati, kamar yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya gayyace summa sallu alai, ku mini salati, saboda duk salatin da za ku mini ana bijiyo da su zuwa a gare ni. Hakanan kuma na daga cikin wuraren da ake so a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati shine yayin karatun Alkur'ani, kafin ka fara da kuma bayan ka gama. Hakanan kuma ya daga cikin wuraren da ake so a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati shine yayin addu'a. Dan uwa, ya yar uwa, yayin da kuka daga hannu za ku roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, ku fara da yi ma Allah subhanahu wa ta'ala yabo da kirari, sannan ku biyo da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Hakanan kuma ku kare da wannan, ku yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati, ku yi ma Allah subhanahu wa ta'ala yabo. Hakanan kuma yayin uwa, mu san cewa yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati ma'ana sababi ne ko kuma dalili ne da yaye mana duk wani damuwa. Daga cikin sahabbai akwai wani babban sahabi da ake ce ma Ka'ab, yarda Allah ya tabbata a gare shi. Shi ya zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, lallai ni ina yawan yi maka salati, amma ina so ka gaya mini idan na daga hannu zan yi roƙo, kaso ainihin kaso nawa ya kamata in sa maka daga cikin ainihin addu'ata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mishi ma shi ita, kai duk abin da ka ga dama.
Sahabin nan sai sake tambayar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to shin idan na kasa addu'a ta kashi huɗu, ya kasance kashi guda a salati ne nake yi maka, sauran kashin kuma bukatuna nake gaya ma Allah subhanahu wa ta'ala yayi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, kai duk abin da ka ga dama, amma in ka ƙara akan wannan yafi. Sahabin nan sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, to idan na kasa ainihin addu'a ta kashi uku, sai ya kasance kashi guda in maka salati, kashi biyu kuma bukatuna ne, shin yayi? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, kai duk abin da ka ga dama, amma kuma idan ka ƙara akan wannan fa da yafi. Sahabin nan da yana dai so ya san wani irin kaso ne ya kamata yi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam a cikin addu'a shi, ya sake cewa idan to na kasa addu'a ta kashi biyu, kashi guda salati ne zan yi maka, kashi guda kuma ainihin addu'a ta ce bukatuna ne. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake ce mishi, kai duk abin da ka ga dama, ma shi'ta wa in zitta fa huwa khairul lak, ka ga duk abin da ka ga dama, amma in ka ƙara fa zai zama maka ainihin alkhairi. Bawan Allah nan sai ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, izan aj'al laka salati kullaha, ma'ana idan na daga hannuna gaba ɗaya kawai salati ne zan maka gaba ɗaya. In na daga hannu zan roƙi Allah subhanahu wa ta'ala, salati ne kawai zan yi maka zalla, shikenan Allah subhanahu wa ta'ala ya san bukatuna. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam sai yake ce mishi, izan tukfa hammuk wa yughfaru laka dhanbuk, in dai za ka yin haka nan to lallai lallai tabbat za a yaye maka duk wani damuwa da ke tattare da kai, duk wani bakin ciki da damuwa za a yaye maka, sannan kuma za a yafe maka ainihin zunubanka. Kenan yayin uwa, yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati dalili ne na ainihin Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye mana duk wani damuwa, haka nan kuma dalili na Allah subhanahu wa ta'ala ya kankare mana ainihin zunubanmu. Hakanan kuma yayin uwa, ana so a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati musamman musamman daren Juma'a da kuma ainihin inin Juma'a. Ana so a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam salati da yawa a ciki. Da kuma ko da wani lokaci ana so a yi manzon Allah sallallahu alaihi wasallama salati. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Kenan yan uwa, sai mu dukufa wajen yi ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama masoyin mu ainihin kuma wanda zai cece mu, mu yi mishi addu'a, mu yi mishi salati a koda wani lokaci. Allah subhanahu wa ta'ala ya fahimtar da mu. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Allahumma barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. Ina roƙo ga Allah subhanahu wa ta'ala, inda muka yi daidai Allah ya karɓa da gare mu, inda muka yi kuskure Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe mana. Margaya daga cikin musulmai Allah subhanahu wa ta'ala ya yafe musu, Allah ya ji kansu, Allah ya sa sun huta. Mu kuma da muka rage, Allah subhanahu wa ta'ala ya raya mu rayuwa ta musulunci, Allah ya kashe muna masu imani, Allah ya sa mutuwa ta zama hutu a gare mu. Musulmi da ke cikin wahalhalu kala-kala, da ke cikin bashi da matsi da talauci da rashin lafiya, Allah subhanahu wa ta'ala ya yaye. Allah shine mai yaye damuwa. Allah ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon biyarta, Allah ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce mata. Allah subhanahu wa ta'ala nake roƙo ya tabbatar da mu akan sunna ta manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. Allah ya mana tsari da kariya game da bid'a da sakin hanya. Allah ya biya mana dukkanin bukatun da ke gare mu duniya da lahira. سبحانك اللهم وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.